انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan masallaci na Usman bin Affan a unguwar Zango, zuwa irin yadda aka saba yi daga mako zuwa mako, waje zuwa waje. Yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wa'azin ya kewayo da mu a wannan masallaci domin gabatar da nasiha da aka saba yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen gaya wa junanmu abin da yake na daidai da aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ƙaddara haɗuwar mu a nan, Allah ya ƙaddara haɗuwar mu a gidan aljanna. Yau muna yini na 3 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da yini na 1 ga watan 2, miladiya shekara 2025. Kamar yadda kuka ji a sanarwa, watan Sha'aban. Kai tsaye idan mutum yana da ɗan wani ido a cikin abin da ya shahi sunayen watannin Larabci, ya canza an ce Sha'aban sai Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allah ya nuna mana Ramadan cikin imani da ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon azumtarsa, ya sanya mu cikin intantu wannan wata. Wannan wata na Sha'aban shi ma ba a baya ba. Kadda mu ɗauka kamar yadda da yawa daga cikin bayi suka ɗauka cewa wannan wata ne na cika ciki. Mutum ya cika cikinsa ya yi ƙulƙul don kan Ramadan ya zo ya rame. Don haka wa'ansu suka yi mai da hankali wajen cika cikinsu a cikin wannan wata, wa'ansu kuma suka maida shi waje ne na mai da himma wajen tattara abubuwan da za su tattara domin in Ramadan ya zo babu wannan dama. To ya ku bayan Allah, yau a nasihar mu za mu yi tsokaci akan wa'annan gabbai da muka ambata. Da farko mu sani lalle ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ima ma mai girman gaske akan bayansa, musamman ma bayi muminai masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'ima ce wadda ba ma iya ba da haƙƙinta na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wace ni'ima? Ita ce ni'ima da Allah ya sauwaƙe mana hanyoyi na samun yarda Allah a cikin sauƙi. Allah ya sauwaƙe mana hanyoyi na yin guzuri da ayyuka na alkhairi. Allah ya sauwaƙe mana hanyoyi na samun gafara da gaugawa. Na daga cikin wa'annan hanyoyin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wajaje waɗanda ko lokuta waɗanda a cikinsu albarkatu suke yawa da alkhairai. Sai ka yi ɗan aiki ɗan kaɗan, sai Allah ya sanya wa wannan aikin albarka, Allah ya karɓi aikinka hannu biyu, sai ya ɗaga matsayinka. Bawa shi kuma sai ya ƙara kusanci da daraja ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka samo hadisi na Muhammad ibn Maslama al-Ansari, hadisi wanda Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi. Abu Maslama al-Ansari yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa: "Inna li rabbikum azza wa jalla fi ayyami dahrikum nafahatin." Yace lalle Ubangijinku subhanahu wa ta'ala a cikin kwanakai na shekarunku Allah yana sanya wa'ansu kwanakai waɗanda suke a matsayin bonus. Fata'arradu laha, don haka ku yi ƙoƙari idan wannan kwanakan kuka riske su, to ku kwashi rabonku. La'alla ahadukum, ya yi ɗayanku ya zama wannan bonus ɗin ya same shi, la yashqa ba'daha abadan. A dalilin ribantar wannan bonus ɗin da Allah yake kawo na cikin kwanakai, a dalilin wani zai yi dace da dace wanda zai sa shi har abada ba zai taɓe ba. Kenan ya ku bayan Allah, mu rinka hararen irin wa'annan bonus da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mana, musamman waɗanda suka shahi kwanakai. Na daga cikin wa'annan bonus ɗin da mutum yake samu a rayuwarsa mumini, wannan wata na Sha'aban. Wannan dai watan da muke ciki, wata ne da ake mai taken da shaharul qurra, watan makarantar Alqur'ani. Ana mai take da cewa shaharu raf'il a'mali ila rabbil alamin, watan ɗaga ayyuka zuwa ga Allah ubangijin talikai. Ana mai take har ila yau da shaharul isti'dad li Ramadan, watan shiryawa Ramadan. Da haka wannan wata ba wasa ba ne ba ya ku bayan Allah. Ashe shigowa wannan wata, ka riski kanka yau ga kana a cikin wannan watan, ka sani cewa wata dama ce Allah ya baka. Don haka nasihar mu za mu karkata akan waiwaye akan abin da ya shahi wannan wata. Wala Allah musulmai mun maido hankalinmu mu sani cewa muna cikin wani lokaci mai girman gaske. Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i sun fitar da wa hadisi a cikin littattafansu, hadisin Usama dan Zaid, Allah ya kara musu yarda. Yace qultu ya Rasulullah, Usama dan Zaid ya ce na ya ce ya ma'aikin Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Yace manzon Allah, ni ban ga kana irin azumi ba mai yawa a cikin watanni kamar yadda na ga kana yi a Sha'ban. Usama dan Zaid, abin ƙaunar manzon Allah, ɗan abin ƙaunarsa, yake ba mu labari cewa wata rana ya ba manzon Allah wannan tambaya: ni manzon Allah, ban ga kana yawaita azumi ba a cikin wa'ansu watanni na shekaru kamar yadda kake yawaitawa a cikin wannan wata na Sha'ban. Qala, sai manzon Allah ya ce zalika shahrun, eh, ka san wannan watan, ai shi wannan wata ne yaghfulun nasu anhu, mutane suna gafala game da falalarsa, suna gafala game da aiki a cikinsa. Wani wata ne wanda yake baina Rajabin wa Ramadan. Manzo Allah ce yana nan tsakanin watan Rajab, wata da muka bari a baya, wata mai alhurma, da watan Ramadan, wata mai daraja. To kaga Larabawa, kamar yadda muka ga muhadara a can baya, suna girmama wannan wata na Rajab. Kuma gashi musulunci ya zo, manzon Allah ya karantar da su falalar watan Ramadan. To in Rajab ya zo, mutane suna mai da hankali, sannan in ya wuce, mutane hankalinsu ya koma a kan Ramadan, sai a gafala game da wannan wata. Sai manzon Allah ya ce bancin haka, bancin gafalar mutane da suke yi, yana ɗauke da falaloli. Daga cikin falalarsa manzon Allah ya ce turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Manzon Allah ya ce ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga ubangijin talikai. Shi yasa manzon Allah ya ce fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Shi yasa na so a ɗaga ayyukana daidai lokacin ina azumi. Manzon Allah ya ce a wannan wata ake ɗaga ayyukan bayi, don haka nake yawaita azumi domin a ɗaga ayyukana ina cikin azumi. Aiko mun sani azumi wata ibada ce daga cikin ibadodi ɓoyayyu, don sai ka ga dama mutane za su gane kana azumi. Idan dai ka saba yin azumi na yau da kullum, sai ka ga dama mutane za su gane kana azumi, in dai ba na farilla ba ne ba. To azumi wani abu ne wanda yake tsakanin bawa da Ubangiji. Kana iya nuna wa mutane kai mai azumi ne, amma idan ka shiga ɗaki sai kai me? Ashe ba mai azumi ba ne ba, gandai ne. To amma duk da azumi ibada ce koyayya wadda mutum zai yi wahala ya iya ganewa kana yi ko ba ka yi, musamman ma a ce Mai yin wannan ibadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, shugaban masu ikhlas. To amma duk da wannan, a wannan watan sai da ya kai yanayin da manzon Allah yake yawaita azumin, har sahabbai ma sun fahimta manzon Allah yana yawaita azumi a cikin wannan watan. Ashe wannan ya kai ya sa mu zama cewa mun maido hankalin mu ma, domin mu ji a cikin sirrin wannan abin da yake, me yake faruwa a cikin haɗuwar mu ta yau. Ya ku bayan Allah, haɗuwa ce ƙarƙashin dalilai da ya sa wannan wata ya samu ɗaukaka da daraja, dalilai da ya sa musulmi bai kamata ba ya yi wasa, ya yi sake wannan wata ya shige bai kwashi abin da ya kwasa ba na ayyuka na lada. Na daga cikin wa'annan dalilai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa wata ne wanda yawancin mutane suna gafala game da wannan wata. Manzo Allah ce: "Zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan." Manzo Allah ya ce wannan wani wata ne yake nan wanda mutane suna gafala, yana nan tsakanin watan Rajab da Ramadan. Ashe lokacin da mutane suka zama suna cikin gafala, kai sai kai ƙoƙari ka maido hankalinka a wannan lokacin, kai baka zama cikin gafalallu ba, to wannan yana ɗaga darajarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ku riƙe wannan ƙa'ida, ko mu riƙe wannan ƙa'ida. Ƙa'ida ce tabbatacciya a cikin addinin Musulunci. Duk lokacin da mutane suka gafala, to kai kakka gafalu. Saɓanin wata rubabbiyar ƙa'idar Malam Bahaushe, wai ya ce idan ka ga an lalace, kai ma ka lalace. In ka zo gari ma ka iske mutane da jela, kai ma sai ka kulla, ai ta yi kawai. Wannan gurɓatacciyar mice, gurɓatacciyar ƙa'ida ce. Ƙa'ida shine ka yi ƙoƙari lokacin da mutane suka lalace, kai ka gyaru. Hakan zai ƙara darajarka, zai baka darajar aiki, sannan kuma aikinka zai yi kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya cewa dalili da yasa shi bai ya gafala, dalili da yasa yake himmantuwa da yin azumi da ibadu a cikin wannan wata, wata ne da mutane suke gafala. Kuma haka ne, ka kalli ka gani, tun da aka ce ga Ramadan saura 'yan kwana 30, yanda mutane yanzu kowa yake ya haɗa lamba, yake so ya yi gaugawa. In école ne ma so ake ai composition da gaugawa, haka ne ko ba haka bane ba? In ma'aikatu ne ma so ake ayi ƙoƙari a duk inda aikin kan Ramadan ya iske. In 'yan kasuwa ne masu yawon zagaye, gaugawa suke yi, su yi gaugawa domin me? Su tara abin da su tara don Ramadan akwai kasuwa da ba za su iya tafiya ba. Duka wannan yana daga cikin gafala, wanda kuma wannan aikin da ake yawaitawa a lokaci yana nuna cewa babu wani shiri na wata ibada irin yadda manzon Allah da sahabbai suka kasance suna yi. Kaga wannan shine gafala. To don haka ashe ana gafala, gafala kuma wadda take sa wa'ansu kusan ma sun kusa mancewa da abubuwa na ibada na neman lahira, duniyar yanzu suka sa gaba. Saboda dan me? Dan Ramadan in ya zo akwai takurwa. Kamar yadda na bamu, akwai watan nan ma akwai masu kiran shi watan cika ciki. Wata ne da za a yi ta ci, a yi ta ci, a zama tula-tula don in Ramadan ya zo ka a rami. In baka yi wannan dubarar ba, ka cika cikin ka, to in Ramadan ya zo an aka azumi aka wuce, ka zama ɗaya. Don haka suke ta ƙoƙari a cika ciki, a cika ciki, a yi ta cin abinci don ka a lalace. To kaga ashe wannan ƙin shine gafalar da manzon Allah yake bayani. To su masu imani, kamar yadda manzon Allah yake nunawa, ba za su gafala ba a irin wannan lokaci. Za su yi ƙoƙari a irin wannan lokacin, imanin nasu sai ya fidda su daban a cikin wa'ancan gafalallun, sai su tashi su yi ta raya wannan lokuta da mutane suka zama cikin gafala da ayyuka na ɗa'a da neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sha'anin mumini. Idan mutane suka gafala, to shi sha'aninsa, lamarinsa daban ne. Lokacin da mutane suke ta suna ta hira, ana ta dariya, to shi zaka zama shi na astaghfirullah, subhanallah, yana karatun Alqur'ani.
Lokacin da gafalallu suke can suna ta barci, shi zaka ta gashi yana can yana ƙiyamun laili. Lokacin da gafalallu suka gafala wajen cin abinci, to shi yana can yana azumi. Kaga da yin wannan ne zai samu ƙauna da soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a hadisi, hadisin Abu Dharr, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hadisin ya ambaci mutane guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su. Manzo Allah ya ce: salasatun yuhibbuhumullah wa salasatun yubghiduhumullah. Manzo Allah ya ce mutane guda uku Allah yana son su, mutane guda uku Allah yana fushi da su. Amma salasatu alladhina yuhibbuhumullah, guda uku da Allah yake son su, farajulun ata qauman, wani mutum ne ya zo wa cikin wa'ansu jama'a, fasa'alahum billah, ya hada su da Allah, ya ce ku bani. Walam yas'aluhum bi qarabatin bainahum, bai tambaye su ba dan kun kai kabilan mu ɗaya ne, ko mutanen mu ne, na san ku kaza, Allah ya muku kaza, dan to dan haka ku taimaka. A kawai ya zo, da ya zo ya ce dan Allah ku taimaka mini, dan Allah ku bani. Famana'uhu, sai suka hana shi, ba su bashi ba. Wani mai bara ya zo cikin jama'a ya haɗa su da Allah, ya ce ku bani, jama'ar he suka hana shi, ba su bashi ba. Da ya juya, fatakhallafa anhum, fatakhallafa rajulun bi aqabihim, wani sai da ya bari shi wancan yayi kwana, sai bi bayan shi, fa fahu sirran, sai ba shi a ɓoye. Su wa'annan jama'ar ƴan fadar sun hana, sai shi ya koye ya ba da, ba su gani ba. La ya'lam bi atiyatihi illa Allah, ba wanda ya san abin da ya ba da sai Allah. Wallazi atahu, sai kuma wannan wanda shi ya ba da. To wannan abin da ya aikata yana sa Allah ya so shi, saboda wa'ansu sun ƙi aikin alkhairi, shi ya ɓoye yayi. Kaga an gafala, shi bai gafala ba. Sai manzo Allah ya ce mutum na biyu, wa qaumun saru lailatahum, suka yi tafiya da daddaren su, hatta idza kana an-nawmu ahabba ilaihim, sai da ya zama sun gaji, ba abin da suke so balle su kwanta su huta, ba abin da suke so balle kawai su kwanta su huta, an gaji filis. Fa wada'u ru'usahum, sai suka kwanta suka aje kawunan su, akai tabarci. Fa qama ahaduhum, ɗaya shi sai su da ɗaya huta. An gaji ana son barci, shi ya ƙin barci, ya je ya rinka ganawa da ubangijin shi, wa yatlu ayati, yana ta karanta ayoyina, in ji Allah. To wannan Allah yana ƙaunarsa, saboda me? Ƴan uwan shi sun gafala sun yi ta barci, shi bai gafala ba. Mutum na uku, wa rajulun, da mutumin da kana fi sariyatin, yana cikin wata tawaga ta yaƙi, falaqau aduwan ko falaqau adu, sai suka haɗu da maƙi, fa huzimu, maƙiyin nan ya musu fata-fata har ma suka tsere. Fa aqbala bi sadrihi, bayan an tsere an juya shi, sai ya tunkari wa'annan maƙiya ya tsaya hatta yuqtal, har a kashe shi. To wannan aw yuftaha lahu, ko kuma Allah ya sa ya samu nasara. To dalilin hakan Allah zai yarda da shi. Me yasa? Saboda ƴan uwan shi sauran rundunonin su sun gafala sun tsere, shi bai gafala ba, sai Allah ya so shi. Kun ji wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad duk sun fitar da wannan hadisi, amma wannan lafazi ne na Imam Ahmad. Idan muka yi duba duba na ɗaukan izina a cikin wannan hadisin, za mu ga babban abin da ya haɗa wa'annan mutane guda uku suka samu ƙauna ta Allah subhanahu wa ta'ala da soyayya shi, shine yin aikin su a asirce bayan ikhlasi a lokacin da mutane suka gafala. To kun ga ashe falalar yin aiki a lokacin da mutane suka zama a cikin gafalallu. To yin hakan kuma bancin saman ma mutum ƙaunar Allah, yana sa bawa ya tashi da lada limkin balimki. Na malam Bahaushe ya ce malala gashin tunkiya. Za ka samu lada limkin balimki, saboda abu ne wanda yake tabbatacce, yin aiki na lada a lokacin mutane da suka gafala, Allah yana girmama ladarka. Hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah wata rana yana zamne da sahabbansa, sai ce: "Inna min wara'ikum ayyamas sabr." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Inna min wara'ikum ayyaman."
Manzo Allah ya ce lalle fa nan gaba, ya ce ma sahabbai, nan gaba akwai wasu kwanakai suna nan tafi. Manzo Allah ya ce asabaru fi hinna, yin haƙuri domin bin Allah da aikata aikin da'a a cikin irin waɗannan kwanakan, mislul qabdi alal jamari. Manzo Allah ya ce kamar mutum ya ɗauki garo shi ne ya riƙe da hannu ya damƙe. Akwai wasu kwanakai, in ji manzon Allah, na nan tafe, wanda wa'annan kwanakan in suka zo, yin aikin Allah a cikin wa'annan kwanakan kamar mutum ya ɗauki garoshi ne a hannunsa ya jimƙe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce amma irin wa'annan kwanakan in aka yi dace mutum ya yi aikin, manzon Allah ya ce mutumin da ya aiki fi hinna mislu ajr 50 rajul, zai samu ladar shi da guda sallah da zai yi shi kadai ɗaya, za a tara mai kamar ladar mutum 50 mutanen ƙwarai, ya amalu misla amalikum, waɗanda suka yi aiki irin naku, sahabbai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Ladarka a irin lokacin da mutane suka gafala ba sa aikata aiki, irin wannan lokuta da manzo Allah ya ba da labari, wanda aiki zai yi wahala, aiki na Allah wanda yin aikin in za a kwatanta shi da wani abu, manzo Allah ya ce kaman ka ɗauki garoshin wuta ne da hannunka ka jimke shi. Manzo Allah ya ce to wanda ya samu dacewa a irin wannan lokacin yayi aiki, manzo Allah ya ce za a ba shi ladar kamar aikin sahabbai guda 50. Sahabbai ne suka kamar ba su ji ba, suka je ajaru 50 minna aw minhum, manzo Allah wai mutum 50 a cikin mu ko a cikin su? Saboda aikin sahabi ba wasa ba ne ba, aikin sahabi ba wasa ba ne ba. Mudu ɗaya na sahabi da ya ɗauka ya ba da na dabino domin a je a yi yaƙi a yaɗa addini, manzon Allah ya ce inda za ka ɗauki zinariya daidai dutsen Uhudu ka ba da fi sabilillahi, ba za ka kai mudun sahabi ba ladan shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin sahabi ba wasa ba ne ba. Sai manzon Allah ya ce idan aka riski irin wa'annan mugayyun kwanakai ko kuma irin wannan lokaci, manzon Allah ya ce idan mutum ya yi aikin alkhairi guda ɗaya, za a bashi kamar aiki na mutum 50 da za su yi. Manzon Allah ya ce bal ajru 50 minkum, a wani irin a cikin wa'ansu irin aiki na mutum 50 a cikin ku. Ashe yin aiki a lokacin fitina, lokacin gafala, kai kuma kaka gafalu, kada ka biye wa mutane a taru a lalace, ka yi tsayin daka wajen samun ma kanka salama, yana sa ka samu lada mai tarin yawa, kamar yadda muka ga a cikin wannan hadisi. Manzo Allah ya gaya ma sahabbai a cikin wannan hadisi, ya ce innakum tajiduna alal khairi a'wanan wa la yajidun. Ai shi wancan da aka bashi wannan matsayi, manzo Allah ya ce ku lokacin da kuke aikata aikin alkhairi akwai masu kama muku, shi kuma a lokacin shi ba masu kama mishi, shi kadai yake yi, na haka Allah ya ɗaga darajar shi. Wannan hadisi ne wanda Imamu Albani ya fitar da shi a cikin hadisansa waɗanda suke ingantattu. Haka ya zo kwatankwacin irin wannan hadisin a sunan sahih na Imam Muslim, hadisi na Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba da al-islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban. Manzo Allah ya ce musulunci ya fara bakon shi, manzo Allah ya ce za a dawo ya komo kamar yadda yake koma bako. Fatuba lil ghuraba. Manzo Allah ya ce an jinjina ma bakin mutane, an jinjina ma ghuraba. Kila ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, manil ghuraba, su wane ne al ghuraba? Manzo Allah ya ce alladhina yuslihuna idza fasada an-nas, ko yaslihun ko yuslihun. Wa fi lafdin akhar hum alladhina yuslihuna ma afsada an-nas min sunnati. Manzo Allah ya ce su ne waɗanda suke gyara abin da mutane suka lalata da sunnata, waɗanda za su yi tsayin daka wajen aikata ayyuka na alkhairi da bibiyan ayyukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga in kai ta'ammuli a cikin wannan hadisai, za ka ga cewa idan ka yi aiki a lokacin da mutane suke gafala kamar irin wannan wata, yana sa a ruɓanya ladarka. Kwatankwacin shi kamar sallar asuba, ladar sallar asuba, bancin ladar sallah, to akwai wani bonus da ake ba masu zuwa sallar asuba a jam'i. Me yasa? Saboda lokaci ne da diya daga cikin mutane suke gafala. In misali masallacinku sahu uku yake ɗauka, to asuba sahu ɗaya ne, sahu ɗaya ne. In an yi sa'a a samu sahu ɗaya da ɗan kaɗan.
Ina sahu ɗaya da kusan ko biyu kin nan duka suna can sun gafala, suna barci. To ku wannan ɗan kaɗan ƙin da kuka zo da kuna da wata bonus ta daban bayan kuɗi da sallah aka ba ku ladar ku, kuma Allah zai ɗora muku wani abu daban, saboda wa'an suna can sun gafala. Abu na biyu, ya ku bayan Allah, na cikin dalilai da zai sa mu maido hankalinmu a cikin al'amari na wannan wata, wannan wata wata ne wanda yake da wa'ansu alamomi da Allah ya ajiye a cikinsa. Wannan alamomi kamar ɗaga ayyukan bayi, kamar Allah ya sanya wannan shine ƙarshen shekara, shine za a yi raskonan ababe da aka aikata na shekara gabaki ɗaya. Don haka kenan kaga in aka ida rubuta, aka ida haɗa rijista na ayyuka, to ana buƙatar a kai su a dudduba. To a wannan wata ne Allah yake sanyawa cikin ikonsa da ganin damarsa a yi wannan abin da ya shahi na shekara. Shi yasa a hadisin can da muka ambata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin." Mazo Allah ya ce shi wani wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga ubangijin talikai. Shi yasa manzo Allah ya ce nike son a ɗaga ayyukana ina cikin azumi. Kenan watan Sha'aban wata ne da ake ƙare maka rubutun takardunka na shekara, rubutun takardunka na shekara, domin a je a tattara a shekarar nan ayyukanka na alkhairi suka yi yawa ko ayyukanka na sharri. To ai mai hankali ne ai ya sani cewa in ma can ya ɗan yi wasa a irin wannan lokaci da ake hahaɗawa, zai yi ƙoƙari ya ɗaga. Kada ka bari darne na école ya hika dubara. Wanda ya zama ko da darne zai zo, to in aka ce composition saura kwana ɗaya, za ka ga ko tun ne yana ɗaukan kai yana sa aljihu. Kaga ai turji ne ko? Eh mana, darne zai turza. Ka ga shi in an yi rashin sa'a ma ya rinka zuwa daji yana barci, yana jehe-jehen duwatsu, tsuntsaye. Turji ne. To kai ma ka turza, ka turza a irin wannan lokaci da abubuwa suka zo ƙarshe. Bai kamata kuma a same ka kana kwance da kaya. Wannan shine lokaci da za a ɗaga ayyukanka, kamar yadda Allah ya tabbatar mana da cewa ana ɗaga ayyuka. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والأمل الصالح يرفعه.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin wannan aya ta cikin suratul Fatir cewa ana ɗaga mai ayyuka. Sai malumai suka ce ɗaga ayyuka zuwa ga Allah sun kasu kashi uku, yanayi uku ne. Akwai aiki da ake ɗagawa na rana da na dare, aiki da muka yi da yini da aiki da muka yi na dare, kamar yadda tabbata a hadisi na Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce: "Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi khamsi kalimat." Yace wata rana manzon Allah ya mana wa'ansu kalmomi guda biyar. A cikin kalmomin nan ya ce manzon Allah ya ce: "Inna Allah azza wa jalla la yanam." Manzon Allah ya ce musu Allah baya barci, wala yanbaghi lahu an yanam. Kuma bai dace ba dama Allah ya yi barci, me zai da barci? Baka ji ba Allah ya ce: "Wa masana min lughub, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm." Ai barci da a huta ne. To wa ma yanbaghi lahu an yanam. Allah baya da buƙata. Ai in ka ana barci buƙata ta kawo. Allah baya da buƙata, baya bukatan komai. Shi yasa Allah in ya ce subhana, ma'ana kenan baya da buƙata, ya tsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ya ce: "Wa ma yanbaghi lahu an yanam." Manzo Allah ya ce: "Yakhfidu al-qist wa yarfa'u, yurfa'u ilayhi amalu al-layl qabla amalu an-nahar, wa amalu an-nahar qabla amalu al-layl." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ana ɗaga mai ayyuka na dare kafin a kawo mai ayyukan yini. Sannan haka in aka yi na yini, kafin a kai mai ayyukan dare sai an kai mai, kama fara dare sai an kai mai ayyukan yini. Kenan kaga a wannan hadisi manzo Allah ya tabbatar mana da cewa ana ɗaga ayyukan mu a kowane yini, a ɗaga na safe, a ɗaga na da daddare a kai wa Allah. Sannan haka ɗagawa na biyu shine ɗagawa na sati. Shi kuma a sati kwana biyu aka ware na ɗaga ayyuka, shine ranar Alhamis da ranar Litinin. Shi ma hadisi ne na Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis."
Ana ɗaga ayyukan bayi a kowace Litinin da ranar Alhamis. Sai Allah ya gafarta wa li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Duk wanda baya wa Allah shirka, sai Allah ya gafarta mai. Manzo Allah ya ce wanda Allah baya gafarta mai shine mutumin da kana bainahu wa baina akhihi shahna, wanda ya kasance akwai gaba tsakanin shi da dan uwansa. Sai Allah ya ce a ƙyale su hatta yastaliha, sai sun gyara a tsakanin su. Sannan a ruwaya ta Imamu Ibn Majah ya ce tu'radu al-a'mal yawm al-ithnain wal khamis, ana ɗaga ayyukan bayi a ranar Alhamis da ranar Litinin. Sai manzo Allah ya gayi kwatankwacin abin da muke karanta na hadisi, ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Sai manzo Allah ya ce ina so a bujurta aikuna na sati ina azumi. Shi yasa manzo Allah yake azumin Litinin da azumin Alhamis. Ɗagawa na uku shine na shekara. A shekara, abin da aka yi a shekara sai a haɗa gaba ɗaya, to ana yin shi ne a cikin Sha'aban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin wannan hadisi da muka karanta, ya ce wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Kenan ya ku bayan Allah, mun ga ana ɗaga ayyukanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan dan haka manzon Allah yake raya wannan wata, domin manzon Allah ya ce a ɗaga ayyukansa yana cikin azumi. Shine ce fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Dan mu manzon Allah sallallahu alaihi ya zaɓi azumi? Malumai suka tattauna suka ce saboda shi azumi yana da wani sinadari wanda ya sha bamban da sauran ibada. Azumi yana tada sauran gabbai su tashi daga cikin gafalarsu. Shi yasa manzon Allah ya zaɓi azumi, ya zama cewa da azumi aka ɗaga ayyukansa, saboda wannan fawa da azumi yake da shi a cikin ayyuka. Wani suka ce saboda shi azumi wata ibada ce wadda take idan mutum ya fara ta da sahe to ba ta yankewa, tana da dogon zango. Kaga in karatun Alkur'ani, da wuya ka samu wani wanda ya fara karatun Alkur'ani tun daga sahe har zuwa faduwar rana bai tsaya ba. Za ga wani abu, wata buƙata za ta iya bujurto mai domin ya je wani abu wanda zai yanke wannan ibada. Amma in azumi ne ba baya yankewa kwata-kwata, sai ka kai shi wannan yinin gabaki ɗaya. Shi yasa malamai suka ce manzon Allah bai ce ba a daga ayyuka na ina karatun Alkur'ani, duk da cewa manzon Allah yana yawaita karatun Alkur'ani a cikin wannan wata, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin salloli a cikin wannan watan, amma bai ce ba ina so a daga ayyuka na wa ana usalli. Duk da cewa manzon Allah mutum ne mai yawan ambaton Allah a cikin dukkanin yanayinsa, bai ce ba wa ana azkur. Manzon Allah bai ga haka ba. Sai manzon Allah ya ce ina so a daga ayyuka na wa ana sa'imun, ina azumi. Wasu malamai suka ce eh, manzon Allah ya zaɓi azumi ne saboda shi azumi kamar mayan ƙarfe ne a cikin al'amari na ibada, kamar mayan ƙarfe ne. In azumi ya zo, dukkanin sauran ibadodin jawo su yake yi da ƙarfi su zo su ma. Don haka idan mutum yana azumi, za ka same shi zai tashi tun tashin farko, zai tashi ya sahur. To ka san lokacin sahur kuma lokaci ne mai falala, wanda in ka dace a lokacin sahur kana falke, kana istighfari, kana shiga ƙarƙashin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba musu. Sannan kuma idan ka yi sahur, in ba dai kai daman gafalalle ba ne, wannan na ƙarshe ba za ka koma kwanta ba, za ka je kai sallah asuba a cikin jami'i. Kaga me ya jawo maka tashi yin sahur? Dalilin yin azumi. Sannan haka mai yin azumi za ka same shi alal aƙal ko da shaidani ne, ina an taɓa shi za ka ja kai sa azumi ne. Kaga ya kame bakinsa, ya wata ibada mai muhimmanci. Sannan haka za ka iya samun shi in a sati baya zuwa masallaci ya ɗan karatun Alkur'ani, idan yana azumi zai ɗan shigo ya ɗan buɗe ko da ƴan turjin nan. To kaga azumi ya jawo mai. Da sauran ibadodi masu tarin yawa wanda idan mutum yana azumi, a dalilin yin azumin nan zai gan shi ya tsunduma a cikin wa'annan ibadodi. Kenan kaga falala azumi ta ƙara bayyana a cikin wannan nukutar. Shi yasa to manzon Allah ya ce yake so ya rinka raya wannan watan da azumi dan a ɗaga ayyukan shi yana cikin azumi. Abu na uku, ya kuma bayan Allah, daga cikin ababe da za su samu mai da hankali a cikin abin da ya shafi wannan wata, wata ne da Allah yake yin yafiya ga dukkanin waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa na Allah yana yafe musu a cikin wannan wata. Imam Ibn Majah ya fitar da hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Inna Allah la yattali'u fi lailatin nisfi min Sha'ban. Allah yana leƙowa ya bujurtowa bayansa a dare na tsakiyar watan Sha'ban. Fa yaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushrikin aw mushahid. Sai Allah ya yi wa dukkanin halittarsa sai mushriki, sai mai gaba, su kaɗai ba sa shiga a cikin wannan. Da mushriki da mai gaba kaɗai ne ba sa samun wannan tagomashi a wannan yini ko wannan dare na tsakiyar watan Sha'ban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin Allah yana duba bayansa da yafiyarsa, ya yafe musu gabaki ɗaya zunubansu, sai mushriki, sai wanda ya zama suna tsaikata gaba. To kaga ashe wannan wata ba wata ba ne ba kurum. Eh, ba wata ba ne kurum, in ji Malam Ilyasu kurum. Eh, Allah ya tsare shi. Ba wata ba ne ba kurum. Wata ne mai muhimmanci, wata ne mai daraja. Wata ne wanda Allah yake yafiya ga mutanen gabas, yamma, kudu, arewa, Larabawa, Turawa, da kowa da kowa. Amma mutane guda biyu suke shiga cikin haramci na Allah subhanahu wa ta'ala na wannan yafiya, su ne mushriki. Don haka mu kiyaye kanmu da shirka. Kada ka bari wannan dare ya zo ma kana ɗaure da wata shagiyar laya, wallahi ba za ka samu gafaran nan ba. Eh, musamman in nace shagiya, akwai laya da ɗan dama dama wanda Allah shirkan ba za ta faɗa can wajen ba. Misali ne na ba, kada ka bari irin wannan daren ya zo kana ƙarƙashin boka kana neman wata buƙata. Kada ka bari wannan yinin ya zo ma kana ganin matsayin wani kana daidaita shi da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka haka za ka yi asara, za a yi ban da kai. Sannan kuma haka kada ka bari akwai wata gaba da ku take tsakaninka da wani, ba ku je kuka gyara ba, wannan dare ya zo, to za a yi ban da ku. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda ba sa shiga cikin wannan yafiya su ne waɗannan mutane guda biyu, ko sunufi waɗannan mutane guda biyu. Malamai sun tattauna akan yafiyar da za a yi, wani irin zunubi ne za a yafe. Wasu suka ce in dai ba shirka ba ne ba, ba gaba ba ne ba, Allah zai yafe. Hadisi haka ya tabbata. Wasu suka ce a'a, abin da ake yafewa su ne ƙanƙanan laifuka, don su alkaba'ir Allah daman tuni ya gaya mana cewa su akwai hanyar da ake bi domin a yafe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Allah ya ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana nuna mana su manya-manyan laifuka shine mu nisance su. In muka nisance su, Allah zai yafe mana wa'annan kankanan laifuka. Wasu don haka nan suka ce to manyan laifuka ba sa shiga ciki. Wasu suka ce amma duk wani laifi in dai ba shirka ba ne ba, gaba yana shiga ciki. A gurguje ya ku bayan Allah, idan bawa ya samu yafiyan nan ta tsakiyar, wanda kuma a nan ma ya kamata mu nuna mana babu wani sallah da ake keɓantar wannan daren dan a samu wannan yafi, babu ita. In dai baka wannan abin, to ko barci kake zaka samu wannan yafiya. Amma ba ce ba kawai kai barci, ko da yaushe kai ibada, amma kada ka kirkiri wata ibada dan an ce wannan tsakiyar wannan wata ne kai. In kai haka, wala Allah zaka shiga cikin hushin Allah ka rasa wannan yafiya, dan ka kirkiri bid'a. Ko kai azumin yinin, shi ma bid'a ne. Da haka sai mu shiga hankalinmu. Dan an ce akwai kaza, to kawai kaza nan kada ka mai gyaran fuska, abin da manzon Allah ya bar shi haka kawai ka tsaya haka. Eh, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Dan Allah ya hana mu yin bid'a. Allah ya ce kada mu yi bid'a, kada mu wuce gaban Allah da manzon Allah, mu nuna iyawa. Ba a nuna iyawa, ba a gwaninta a addini. Kawai abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, kawai haka ake. Ba a ƙarawa. Idan ka ƙara, maimakon ka samu lada, zunubi za ka samu. To idan bawa Allah ya taimake shi ya samu yafiyar, to a Ramadan fa irin su ne za ka gani sahun gaba gaba. In dai ka samu yafiyar, to za ka ganka sahun gaba gaba. Alama ne na cewa lalle fa yafiyar nan kai ma ka samu. Za ka ganka cikin Ramadan Kana da ƙoƙari, za ka kana so da ƙarfi ƙarfinka, an za ka shiga da ƙarfi, ka zub da zunubi. Ai zunubi daman yauni ne, baka ji ba Allah ya ce allazi an
الذي أنقض ظهرك.
Zunubi ne fi yauni ne, inda za a warware ma mutum zunubinsa da wani sun yanzu har sun turkushe, ma'ana baya iya daga kanshi. Amma gobe kiyama za a gane, za a lafto ma abin da ba ka iya laftarwa, kuma sai ka sayi. Allah ya ruha mana asiri. Don haka idan bawa ya samu yafiyar nan, to Ramadan zai zo mai da sauƙi. Za a gan shi yana da ƙoƙari wajen aikata ayyuka na da'a da ibada. Za ga wannan ƙofar ta neman ta yafiya da intarwa da ake samu a Ramadan, shi zai shige ta da ƙarfi ƙarfinsa. Abu na huɗu daga cikin ababe da za a samu mai da hankali a cikin wannan wata na Sha'aban, wata ne na shiri. Watan Sha'aban wata ne na shiryawa Ramadan. Don ga Ramadan nan an zo ƙofa gab, yanzu ba abin da ya saura, aka ce aski ya zo gaban goshi. Shi yasa idan mutum ya yi wasa bai shirya ba tun a nan, bai shirya karatu ba, bai shirya khushu'i ba, bai shirya kaza ba, bai shirya kaza ba, to sai ga Ramadan in ma ya zo irin su ne za ga sai dai su shirya ruhun barci kawai. Wanda in Ramadan yanzu fa ruhun barci ne kawai. Eh, kawai ai ta barci, ai ta lila barci da daddare, kuma sai a je a yi irin wannan abin da muka faɗa wancan satin. Eh, azawar da ai yayi sa'a, ya yi sa'a ma ne wannan ma masu ɗan ƙoƙari ƙoƙarin ne. Amma ana zuwa asuba a Ramadan, yawanci ana zuwa asuba, ana zuwa isha, ana zuwa isha. Amma isha kin ma sai an nemi Ringo ko Sonef ko Sonitrav ko shaf shaf, a sallami gayu. To gayu an sallame ku, sallama zai su za a sallame ku. Don haka idan mutum ya samu wannan shiri, to zai taimaka mai. Imam Ibn Rajab ɗaya ne daga cikin magabata wanda yake kwatantawa falalar shiri a cikin wannan wata. Yana nuna cewa wannan wata kamar misalin mutum ne ya yi shirka a baya, yanzu yake ba ta ruwa. In ya ba ta ruwa ta girma, Ramadan kawai zai je ne ya girbi abin da ya shirka. Kamar sa batir a caji ka kenan. Malama wai ka kawo da falsafa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa Rajabun shahrul zar, ya ce wancan watan da muka fita wata ne na shuka, shi kuma Sha'ban shine shahru saqi, watan shayarwa, watan kula da iccen. Shi kuma Ramadan shahrul hasad, shine ranar lokaci watan girba. To wani yanzu har yanzu bai shukan ba, sai dai je ba ƙasa banza ruwa. To kaga in ba ƙwari ba zai rinka ba ruwa, to kaga akwai matsala. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu yi shiri. Daga cikin manya-manyan abubuwa mafi mahimmanci da za mu shirya da su domin shiga Ramadan shine mu gyara zukatanmu. Wannan kawai zan ambato su ne ganin lokaci ya tafi, wanda Imam Ibn Rajab ya yi bayani a ƙarƙashin haka. Ya zo yana feɗi wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce: ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluh, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluh. Da ya zo sai ya ce: ذكر النبي صلى الله عليه وسلم كلمة جامعة لصلاح حركات ابن آدم وفسادها، وأن ذلك كله بحسب صلاح القلب وفساده. Ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata kalma haɗaɗɗiya gamammiya wadda take daidaita al'amari na ɗan adam ko kuma nuna ɓacewar harkarsa. Ya ce wannan abun ba komai ba ne ba, manzo Allah ya yi nuni akan zuciyarsa. Duk abinka gyaruwarsa da lalacewarsa a matsayinka na ɗan adam yana da alaƙa da zuciyarka. To mu gyara zukatanmu. Akwai littafi da malam yake karantar da mu ranar Lahadi a babban masallaci, gyaran littafin gyaran zuciya. Mu gyara zukatanmu. Daga cikin ayyuka da ake so mu tarbi Ramadan da shi shine yawaita azumi. Yawaita azumi musamman a cikin wannan wata. In kai ɗan kasuwa ne mai kasuwar zagaye, misali kamar Malam Mujahid, Ka yi ƙoƙari yanzu sai ka rinka azumi in za ka je Butti, in za ka je wannan mai sunan shi Subdu. Kenan in ka saba kenan in azumi ya zo sai ka iya zuwa Jarmado ma da azumi, ba matsala. Kenan wannan ya sa ma kana za ka saba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mun ga ya zaɓi azumi. Malamai su mana bayanin dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi azumi. Ummu Salma, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce take cewa ba ta taba ga manzo Allah yana yawaita azumi ba, kai ma yana azumtar watanni guda biyu a jere in ba wannan watan da Ramadan ba. Haka riwayar ta tace. Ummuna Aisha, Allah ya kara musu yarda ga baki ɗaya, ita cewa ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi sai mu ce ma ba zai sha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana in ya fara sha mu ce manzo Allah ya mance da azumin nafila. Sai ta ce wa ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace ban taba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba istakmala siyama shahrin illa Ramadan. Wa ma ra'aituhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace ban taba ga manzo Allah ya cika wani wata ba in ba Ramadan ba. Ita ce wa ma ra'aituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Tace ban taba ga manzo Allah yana yawaita azumi ba kamar yadda yake yawaitawa a cikin watan Sha'ban. Da dai hadisai masu tarin yawa da suka zo suna bayani akan azumin manzon Allah a cikin wannan wata. Shi yasa daga cikin ayyuka da ya kamata mu raya wannan wata da shi shine yin azumi, don mu fita daga cikin wa'annan gafalallu, mu samu wannan abin da muka ambata. Na daga cikin abubuwa da za mu tarbi Ramadan da shi shine dukkan wani aiki da muka sani daga cikin ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su ya yarda da su, mu yawaita su: salloli, istighfari, karatun Alqur'ani da sauransu. Sannan haka waɗanda suke da azumi a kansu, ku sani yanzu Ramadan saura 'yan kwanakai. Na daga cikin alama na cewa bawa yana son Ramadan ya zo ya tarbe shi, ya rama abin da ake bin shi na bashi. Eh, ya rama abin da ake bin shi na bashi, kuma ya amfani da dama biyu, sai abin da ake cewa jiwon tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ka dace da azumi da kake yi, kuma za ka yi koyi da uwar muminai Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, kuma ka yi koyi da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na wannan wata da yake. Na daga cikin ayyuka da ake so mu raya wannan azumi da shi, na ce mana karatun Alkur'ani. Malamai sun kasance akwai daga cikin magabata wanda yake liƙe shagon shi a wannan wata, ba a Ramadan ba, a wannan wata yana liƙe shagon shi kawai kuma Qur'ani, karatun Alkur'ani. Malamai suna liƙe majalisansu na ilimi da suke karantarwa wanda ba na Qur'ani ba a cikin wannan watan kawai don su je su yi ta shiri na karatun Alkur'ani. Shi yasa ake kiran wannan watan da shaharul qurra. Eh, shaharul qurra, a wata na makarantar Alkur'ani, wannan watan su ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu ɗan raba kanmu kaɗan, ko da ba su ba ne ba sai mu turza. Allah ya ba mu daman ikon turzawa. Kai, abubuwan suna da yawa, da sada zumunta da sauransu. Abu na ƙarshe da za mu tattauna shine wa'ansu matsaloli da suka shafi wannan wani azumin da muke ambata. Mun ce tsakiyar wannan wata lokaci ne da ake ɗaga ayyuka. To wa'ansu suna nan, musamman malaman da suka sha bid'an nan suka yi tatil har sai muka sa tana buga su. Wani yana nan baya azumi ko ɗaya sai tsakiyar watan, baya azumi ko ɗaya sai an zo tsakiyar watan nan. Dalilin me? Dalilin shi ya ji an ce ana a rana ake yafewa, za a ce falalar qiyamul laili a wannan da duk ƙarya ne, wala duk ƙarya ne. Falalar azumi a wannan yinin ƙarya ne, ƙarya aka ma Allah, ƙarya aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyayi kanmu. Shi yasa ma wa'an suka ce in ma baka yi azumi a bayan nan ba ma, idan aka kai rabin nan ma ka kai. Me sunan shi? Wannan ka sha Hausa ba adare ne ko? Ya ake nufi da wannan? Eh. Na sha ruwansu ne, su ba sa yi azumi. Ah, ok, Hausa ce ban gane ba. Eh?
Wato sun sha kenan.
Ban ji ba?
Sallah ce kenan kamar
Na gane, kamar wannan azumi ne na hutu, wannan wata ne na hutu ba a azumi. To kuma ba haka ba ne, sabawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da ya shafi wannan, ko na uku, Shine duk wanda ya kasance yana da wani azumi da ya saba yana yi, ko azumi na ramuwa ko makamantan haka, ko da watan ya wuce yana iya yi. Sannan idan mutum ya kamo azumi tun daga farko, to yana iya kaiwa har saura Ramadan kwana 2 ko kwana 3. Koyi ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe shine kadda mutum kuma ya je ya ɗauki azumi a ce yau 29 ne ana ta mahani za a ga wata ko ba za a ga wata ba, ya ce shi zai fara. Kadda mutum ya yi haka. Idan mutum ya haka, shi ma ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Ammar ibn Yasir, Allah ya kara masa yarda, ya ce man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda yayi azumin ranar da ake shakkarsa cewa zai kama ko ba zai kama ba, to ya saba wa baban Qasim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da za a faɗa ƙarƙashin wannan watan yana da yawa. To yanzu farko farkon watan ne, Allah ya kal dan daddaba mu ne muka yi buɗe idon mu. In muka buɗe ido, in Allah ya ga malam zai gaya mana abin da za saƙon ko sati mai zuwa insha Allah. Yanzu dai in ka buɗe idon ka, barci ne ake. Yanzu in ka dan buɗe tashi sai ka ce menene, za a gaya maka menene. Eh, watan Sha'aban ne ya zo, za a gaya maka abubuwan saura. Na haka insha Allah nan zan tsaya. Abin da na faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu ladan. Abin da na kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ko Allah ya mantar da ku wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shirya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ya sanya kafara ne a gare su. Ƴan uwan mu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Za mu kirayi malam domin ya yi ta'aliki insha Allah, sai mu tashi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.